Assalamu alaikum. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau ma ni ne naku Kasim Umar. Na zo da bayani akan yadda ake investment na cryptocurrency. So ina fatan kowa ya san abin da ake ce ma cryptocurrency. Ko baka sani ba, kana ji ana cryptocurrency. Amma a matsayinka na matashi ya kamata ace ka san menene ake ce ma cryptocurrency ko kuma ka san menene amfanin cryptocurrency. Cryptocurrency kuɗi ne a online wanda ake saya da sayarwa da shi a intanet. Komai za ka a duk faɗin duniya. A nan cikin garin ka ma za ka iya sayen abu da cryptocurrency. Kamar irin su Ethereum, Bitcoins da dai sauransu. To yanzu za mu yi magana akan yadda za ka yi investing ɗin cryptocurrency. Ni investment ɗin da nake yi ko kuma na yi a cryptocurrency, na yi investing ɗin Shiba Inu ne. Idan ba ka san Shiba Inu ba, ka yi ƙoƙari ka yi bincike ka san yaya darajar Shiba Inu. Shiba Inu tana ƙasa yanzu ko ba gaskiya ba totally. Kuma ana ittifaki akan Shiba Inu nan zuwa waɗansu watanni ƙalilan ba tare da ɓata lokaci ba. In Allah ya yarda Shiba Inu za ta yi mugun-mugun haurawa. Za ta kai kimanin $1 a masanan tattalin arzikin cryptocurrency. So shi abun da za ka yi ke nan ko ba gaskiya ba. Ba iya Shiba Inu ba, akwai cryptocurrency da yawa waɗanda ake listing a su Binance da sauransu. Farko bari dai kafin na kai ga wancan bayani dai bari in yi bayani akan menene Binance. Binance yana zaman kamar banki ne na cryptocurrency. Inda za ka sayi cryptocurrency ka ko kuma ka sayar da abu, wani ka sayar ma wani da abu ko kuma wani ya sayar maka da abu zai biya ka da cryptocurrency. Za ka iya ka tura mai address ɗinka na kalan crypto ɗin da zai turo maka. Sai ka deposit ɗin shi a Binance. Yanzu kamar haka misali. Yanzu misali ina da ƙaddara ina da Shiba Inu ko kuma kana da Shiba Inu. To sai na sayar ma da kaya. Sai ka ce mani eh ba ka da kuɗi ƙasa amma kana da cryptocurrency. Na ce to wane kalar cryptocurrency za ka biya ni da shi Shiba Inu? Sai in ce to shikenan. Sai ka je a calculator na cryptocurrency sai ka yi typing, ƙaddara ka sayar man da na 10,000 ne, sai ka yi typing 10,000 naira. Za ka ga zai baka adadin crypto ɗin da za ka turo mani. Sai ka ce to a wane ko online ne, to turo Shiba Inu address ɗinka. Da na tura maka address ɗinka, address ɗina in ka saka shi nan cikin 'yan mintituka ƙalilan, bai wuce minti 3, cikin ya daɗe dai minti 5. Za ka gan shi zai yi reflecting. Kaga to yanzu abun da ake abun nan ke nan. Duk kuma inda ka tura shi a duniya za ka iya odan kaya ka siya da crypto ka tura a turo maka kayanka ko kuma ka je can ko kuma ka sayi kaya da shi. Kai gashi nan dai yadda ake yi dai da kuɗi wanga physically haka ake yi amma shi a online ne. So cryptocurrency wallahi abu ne wanda yake ba da kuɗi nan da nan, zai baka mahaukatan kuɗi wanda kai ba ka yi tsammani ba. Sai mutane an fara zargin ka fara shan jini. Wallahi saboda ni akwai waɗanda na sani waɗanda suka samu mahaukatan miliyoyi. Kai in fact wallahi waɗannan dole su suka sa ni ra'ayin harkar crypto. Dan ba haka ba ni da ban san komai game da cryptocurrency ba. Ina dai ganin tallace-tallacen su a online amma ban mai da hankali na a kai ba. Sai da waɗansu abokaina ko kuma ƴan uwan waɗansu abokaina suke ta bani labarin ga yadda abun yake tafiya.
Ni kuma sai na yi. Kuma da na yi lokacin sai aka yi Shiba. Da aka zo ana kururuwa akan Shiba ɗin nan, sai na ɗan siya Shiba kaɗan. Sai na ga Shiba nan cikin kwana nawa ya bani mahaukatan riba. Na ce kai, wannan harka ce fa. Sai na ce to yanzu abin da za a yi, sai ake ta magana akan Shiba Inu ɗin za ta ɗaga, za ta ɗaga. Kuma gaskiya yanzu gaba kan tana kan gabawa da in mutum duk wanda zai fara yanzu in ya siye shi ya ajiye, wallahi zai samu mahaukatan kuɗi. Ni yanzu aƙalla ina da Shiba miliyan 4 wanda na siya. Kamar investment ya hi ka aje kuɗinka a banki. Banki na ƙaruwa da kai baka, kai ka baka ƙaruwa da su. Yanzu ka duba. Bayan haka idan yana account ɗinka na Binance, duk kalan crypto ɗinka waɗanda ka yi depositing a Binance ɗinka, za ka iya kulle shi, ka yi staking ɗin shi. Idan ka yi staking ɗin shi duk bayan 24 hours, saboda su ma suna hada-hada da shi ne. Duk bayan 24 hours kaga za su baka adadin abun da ka yi staking, za su akwai ribarsa za su rinƙa baka. Yanzu ka duba, ka duba, duk ka duba, duk ka duba. Wannan kenan. Matasa mu zabura mu mai da hankali akan cryptocurrency. In ba ka sani ba, ka bi waɗanda suka sani a ganar da kai. Kai ma kada ka tsaya sanya gaskiya. Kada ka bari a baka a baya. Duk abun da ka ga ɗan uwanka namiji na yi, kada ka tsaya ka ce eh shi wancan ai kaza ne wancan, a'a. Kai ma saka kanka. Idan da daɗi za ka ji, in ba daɗi kai ma za ka ji. A'a. Duk harka, harka ta miji, harka, duk harkar da ka gani ya kamata a matsayinka namiji ka sa kanka. Eh. So da yawa abun da yake sa ana barin mu a baya kenan. An ce in ka ji tsoron abin da zai ci ka, ba za ka samu abin da za ka ci. Eh? So da yawa ɗan abun da za ka sa ka yi investing sai ka ce ai za a damfare ka, za a yi maka kaza, za a yi maka. Misali ka yi investing ɗin 10,000, to abokina me aka yi aka yi 10,000? Eh? Balle yau ga harkar babu harkar damfara daga ciki. Abun da ka saka shi za ka samu, ko ba gaskiya ba? Yanzu ka duba da na yi staking abun da na samu. Ka gani abun da nake samu ko da wani lokaci. Kuma yanzu bari in nuna maka, bari in nuna maka, bari in nuna muku, bari in nuna muku, bari in nuna muku, you have earned. Ka ga yanzu ma sun money. Yanzu to bari in nuna muku. Ka ga abubuwan waɗanda na yi staking investment ɗina. Nan yana da miliyan 2.55. Nan yana da miliyan 1.950. Ƙaddara dai miliyan 4 dai basu da akan miliyan 4. Nan 11,000, miliyan 4 da wasu ƴan kai. To yanzu ka duba duka duka akan nawa? Duka duka akan ₦20,000. Ka ga kuɗin akan ₦20,000. To yanzu in na ga dama sai in cire shi cikin minti 5 zai je account ɗina, amma ban tashi ba. Ina so na zan bar shi nan na yi investment kusan shekara guda in ga darajar menene za a samu. Kuma gaskiya za a samu alheri saboda crypto Shiba Inu yanzu masana suna magana akan Shiba Inu. Hatta masu kuɗin duniya kamar irin su Bill Gates, irin su Elon Musk, duka sun yi investing, suna da hannun jari a wannan Shiba Inu ɗin. Hakan ya sa mutane suna masu kuɗin duniya suna ta faɗawa cikin Shiba ɗin nan, suna ta sayan Shiba ɗin nan suna ajiya saboda kamfanoni da menene menene yanzu gaba ɗaya hada-hada na kamfanoni da sauransu an koma, saboda da ba haka darajarsa yake ba. Da yana ƙasa ga haka ne sosai, amma yanzu ka ga ta taso, tana tasowa.
Yanzu aƙalla miliyan 4 da wani abun da nake da shi, bashi dai miliyan 4n da nake da shi yanzu. Daga nan zuwa shekara mai zuwa ko kuma nan zuwa wata ɗaya ko kuma nan zuwa kwana 2 ko kuma nan zuwa awa ɗaya, saboda ko da wane lokaci yana iya blowing ya baka kuɗi. Yanzu ka duba yana, in ka duba nan wurin ga, in ka duba nan yana darajarsa ne a naira 0.004988. Ka duba ka dai ga tafiyar da yake yi saboda yanayin yadda ake trading da shi a kasuwannin duniya, yanayin darajarsa. Ka dai san yadda in ana hada-hada da kuɗin ƙasa ko kuma yadda darajarsa ke ƙaruwa. To haka shi kuma wannan hada-hadar da ake yi da shi a kasuwannin duniya, hakan yana bashi, yana da impact da ƙarin ƙarfinsa, darajarsa da ƙara masa, yana da impact wurin ƙara masa ƙarfi. To hakan ya sa kuma CEO masu mutanen da suka ƙirƙiri wannan crypto ɗin sai suke ta ƙoƙarin haɗa gwiwa da masu kuɗin duniya da masu kamfanoni da sauransu, da masu kamfanoni da sauransu. Kamar Turai yanzu shaguna kusan shaguna nawa satin da ya wuce da aka yi analyzing shaguna kusan dubu nawa waɗanda suke receiving, suke amsan Shiba Inu a matsayin kuɗi idan ka sayi kaya a store ɗinsu. Eh, sai dai ka tura masu, ka sayi kaya ka tura masu saboda su sun ci gaba ta ɓangaren crypto. Har ATM machine akwai na cryptocurrency. Ko wane kalan crypto ATM ɗinka za ka yi amfani da shi. Kowane store suna da ATM ɗin da ka zo ka saka katin ka, sai dai ka sa adadin crypto ɗin da adadin kuɗin da ka kashe, sai dai ka tura musu a crypto ɗin. Zai tafi a crypto kamar yadda ake yi a kuɗi. Yadda za ka je store da ATM ɗinka ka saye ka biya musu da ATM. Haka shi ma crypto. To hakan yana ƙara ma wannan Shiba ɗin kai kowane cryptocurrency ma hakan yake ƙara masa daraja. Har ka ga ya kai matsayin wasu kuɗaɗe da yawa a duniya. Ko Bitcoins wanzu wanda yake matsayin guda ɗaya yana wajen miliyan, kusan miliyan 30 guda ɗaya na naira. Shi ma ka ga hakan yake. Hakan ya zauna a da. Da lokacin da Bitcoin sai to ma ai kyauta aka yi ta rabar da shi, mutane ba su samu karɓuwa ba sai da aka shafe kusan shekaru. Waɗanda suka ƙirƙiri Bitcoins ɗin kuma suke ba su abun nan ba suka yi, suka yi aka yi ta gwabzawa da su har suka ci nasara. Yanzu ka duba a kuɗaɗen ƙasashen, a kuɗaɗen online yanzu babu kuɗin da ya kai Bitcoins daraja. Idan kana da Bitcoins guda biyu yanzu kai millionaire ne a Najeriya. To ka duba ga waɗanda suka siye shi ga banza banza lokacin ko kuma aka ba su shi kyauta ga banza banza. To hakan yake. Yanzu ka dubi bayanin da nake yi ɗazun. Ka duba, eh? Ka ga har ya kai darajar abun nan 0.005011. Ka duba ka gani haka abun yake. Yanzu cikin wallahi tallahi idan da sa'a cikin wata ɗaya zai iya zama naira ɗaɗɗaya. Ka ga miliyan 4n nan da nake da shi naira miliyan 4 kenan. To me kai na aikin miliyan 4? Iya kawai ka sayi ka yi staking ka bar shi a store a account ɗinka ajiye. Ko da wani lokaci abun yana ƙara daraja, yana hawa yana sauka, yana hawa yana sauka har ya kai matakin naira ɗaɗɗaya. In ya kai matakin naira goma goma, miliyan nawa za ka samu? Naira goma goma sau miliyan 4, miliyan 40 kenan. To me kai na haka? Kuma wallahi kuɗi ne ake samu, mahaukatan kuɗi. Matasa ku zabura, matasa ku zabura, ku sa kanku a ciki. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya ma ƙafa. Wallahi kada ka kasance mai sayan data kana subscribing kawai kamfanoni na sadarwa suna ta ƙaruwa da kai, kai ba tare da ƙaruwa da su da wani abu ba. Ko kuma sayan waya 100,000, dubu kaza, dubu kaza daga WhatsApp sai Facebook kawai. Kamfaninnika suna ta cin kuɗinka ga banza. Eh? Sai kurin banza ka riƙa babban waya kuma ba ka san abin da za ka yi da wayar taka ka samu kuɗi ba. Wallahi tallahi matasa Wallahi idan ka yi karatu ba ko ba ka samu aikin gwamnati ba, wallahi ka gode wa Allah tun da ka san yadda za ka rubuta, ka san yadda za ka karanta. Yanzu duniya ce yanzu ta koma digital. Kome online, kome digital ne yanzu. Gaba ɗaya yanzu abin da ake so a koma kenan. Kwanaki CBN a Najeriya, ka manta digital currency ɗin da suka yi launching? Ai yana existing ai. Digital currency ɗin da shi ma kuɗi ne, naira ne amma a online yake. A matsayin naira ɗaya yake na takarda. Yadda za ka kashe wanga kuɗin naka, kuɗi na waje haka wanda ke yawo tsakanin mutane, haka za ka kashe shi amma a intanet. Eh? Wallahi kada mu bari a bar mu baya. Kada mu bari a bar mu baya. Yanzu ka duba ya sauka. 20,000 ya sauka 19,958. Wannan duk ba wani abu bane. Ba yau muka saba ganin irin wannan ba. Idan na nuna maka transactions ina irin ribobin da na yi ta samu. Eh? Wallahi kuma mu mai da hankali abokanai. Allah mu mai da hankali. Tsakani da Allah mu mai da hankali. Ka yi ƙoƙari ka yi register a Binance. Binance shine yana da daɗin harka. Dan nan za ka yi staking, nan za ka yi locking ɗin crypto ɗinka. Kuma duk crypto ɗin da za ka siya kuma abun nasu yana da sauƙin farashi. Wallahi. Abun nasu yana da sauƙin farashi. Kuma za ka yi trading a Binance ɗin ka za ka sayi wannan, za ka duba crypto wanda ke da sauƙin farashi sai ka saye shi. Sai ka je ka canza shi, ka sai da shi farashi mai ɗan abun nan sai ka ga ka samu riba kaɗan. Za ka iya sayen na $50 yanzu. Kawai wasu bincike-bincike za ka yi kawai na wanne ne ke da daraja ko kuma wanne zai tashi zuwa anjima kaɗan. Da ka sai da shi sai ka ga na $50 ɗin da ka sayi, ka iya samun $5, $10, kaza kaza a haka. To ƙaddara ka wuni kana hakan, sau nawa za ka yi shi? Eh? A wuni sai ka samu sama da $100. Amma sai ka iya shi. In ba ka iya ba kawai asara za ka rinƙa yi. Wallahi tallahi matasa mu zabura mu mai da hankali akan crypto. Akwai mutane da yawa waɗanda in kai musu magana akan crypto sai su ce maka ai damfara ce. Wallahi ban taɓa manta akwai lokacin da wasu abokanai na, shi ya sa ni in ba yi bidiyon aza YouTube ba, ba ruwana da wani in ce zan gaya ma wani abokina game da bayani akan yadda ake samu. A'a. Eh, ina so lokaci na nan zuwa wanda zai kai da kanka za ka tambaye ni wane ya ake, ya kake kana samun kuɗi haka. Kuma yanzu lokaci an zo kan gaɓar. Ba ruwana da wani abun nan. Akwai lokacin da na yi ma wasu magana kawai suka ce mani ai ni ɗan damfara ne. Na ce to shi kenan. Na ce da Allah su yi haƙuri, ni ban ce ka bani ko sisi naka ba. Ni na gwada maka hanya ne wadda za ka ƙaru in ƙaru amma ka ce mun ɗan damfara. Wane ka yi haƙuri shi kenan. Aka wuce wurin na wuce tun daga lokacin ina harkokina sai dai su ganni kawai su ce mani ai shi wannan mahaukaci ne. So nawa ma ake kira na mahaukaci. Ni ya ce ni ku bar ni a mahaukaci na. Na san abin da nake yi. Amma duk zagin da mutum zai maka kai harkar nan damfara ce mene ne, wallahi kar ka saurare shi. Shi bai san abin da yake yi ba. Kawai ka yi ta batun shi. Yanzu ka duba idan ka san wanga shi ake ce ma charting. Adadin idan ka san sirrin wannan daga nan ma za ka san yadda za ka yi ka canza $50 zuwa $60 zuwa $70 har ya kai $100 yanzu yanzun nan. Amma abun sai ka laƙance shi. Mu mai da hankali abokanai. Kar ka saurari abin da wani zai gaya maka.
Ka yi ƙoƙari, zan ajiye maka link a ƙasan wannan description na Binance, yadda za ka yi creating ɗin Binance account. In ka yi, ka bi link ɗin nan ka yi register. Akwai hanyoyi da zan gwada maka yadda za ka yi, ka yi depositing kuɗi. Akwai wani site wanda za ka kamar Roqqu haka, wanda za ka saka kuɗinka ka sayi cryptocurrency. In ka sayi crypto sai ka turo shi zuwa Binance, ko kuma in kana da wanda zai sayar maka da dollar da dai sauransu. Ko kuma ka je P2P, ka yi P2P ya yi sauƙi in ka san P2P. Ga P2P nan. P2P yadda za ka sayi kuɗi, yadda za ka sayi dollar. Ka ga kasuwan P2P yau, dollar yana matsayi, yana akan 600 da naira 3 da kobo 40. Sai ka sayi, in ka sayi ka biya a nan za ka saye shi da ka gwada buy. Sai ka ce misali ina so zan sayi 10,000. Da yake wannan ƙaranci abin da zai sayar 60,000. Ƙaddara in sayi 60,000. Bari mu je da akan 10,000 nan saboda misali zan yi, ba siya zan yi. To da ka danna buy ɗin nan, ka ga ba zai je ba saboda ba limit ɗin da yake sayarwa ba ne. Kowa da limit ɗin da yake sayarwa. Bari in nemo wanda yake sayar da ƙaramin limit. Ko da yake bidiyon ban son yayi tsawo, bari zan yi bidiyo akan ku bi ni dai dalla dalla. Ka yi ƙoƙari ka yi subscribing domin samun bayanai akan yadda za ka yi register da yadda kuma za ka siye kuɗi, ka yi depositing, ka yi investing, ka yi staking da dai sauransu. Idan kuma kana da inda baka gane ba, sai ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo. Ka yi comment, ka ɗan yi bayanin ka, in Allah ya yarda zan maka bayani a inda baka gane ba. Saboda hakan, Allah ka taimaka ka yi subscribing. Assalamu.